Jama'a, assalamu alaikum. Za a kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Ana sa ran ranar Juma'a 2 ga wata na Fabrairu babban bankin ƙasa CBN na Najeriya zai fara aiki a jihar Legas. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari ƙaramar hukumar Giwa tare da yin garkuwa da wasu iyalai. Ana ci gaba da bayyana cewa za a tsige shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Umar Abdullahi Ganduje. Akalla mutane 22 ne suka mutu yayin da aka kai wani hari a Tillaberi da ke ƙasar Nijar. Kanin labaran kenan, yanzu zan koma domin karanto cikakkunsu. Sunana Yahaya Balafage. A yau muna Talata, 18 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka da ije Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Janairu shekara ta 2024. Ga labaran cikakku. Wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun yi garkuwa da wata mata da 'ya'yanta guda uku a jihar Kaduna. Kamar yadda aka bayyana, 'yan bindigar sun sace matar da 'ya'yanta uku a yayin da suke gida a zaune. Lamarin ya faru ne a jiya Litinin da misalin ƙarfe 12 na dare a ƙauyen Kidandan a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. Mai garin Kidandan, Malam Yusuf, ya bayyana wa jaridar Daily Trust cewa 'yan bindigan sun so su sace mijin matar, amma ya yi musu turjiya suka tafi da iyalansa. Sannan wani da ya nemi a sakai sunansa ya ce 'yan bindigar sun je da yawan su tare da harbi inda suka tsorata mutane, sannan suka farma gidan mutumin. Sannan ya ce tuni aka garzaya da mutumin asibiti domin duba raunukan da 'yan bindigan suka ji masa a lokacin da lamarin yake aukuwa. Wata majiya da ke yawo an bayyana cewa za a tsige shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a naɗa Yahaya Bello. Kamar yadda aka ga wasu fastoci suna yawo a babban birnin tarayya Abuja a unguwar Wuse 2 suna nuna cewa za a naɗa sabon shugaban jam'iyyar kuma Yahaya Bello zai gaje shi. Majiyar da ke yawo an bayyana cewa za a tsige shugaban jam'iyyar APC na riƙon ƙwarya a naɗa tsohon gwamnan jihar Kogi da ke zawarcin kujerar. An jiyo wasu majiyoyi suna cewa ana so ne a karɓe shugabancin jam'iyyar APC daga gurin Ganduje zuwa wurin Bello. Sai dai tuni aka hangi takardun hotunan Yahaya Bello suna yawo tare da nuna cewa yana sha'awar ita wannan kujerar, kuma hakan yasa ake ganin Ganduje zai kara da Yahaya Bello wajen neman kujerar shugabancin jam'iyya. Ganduje, wanda aka zaɓa a ranar 2 ga watan Agusta, shi ma yana cikin waɗanda za ke zawarcin wannan kujera ta shugaban jam'iyyar. Ma'aikatan babban bankin ƙasa Najeriya da aka canza wurin aiki zuwa jihar Legas za su fara aiki a ranar Juma'a, kamar yadda sanarwa ta gabata a cikin canjin wani ɓangare na babban bankin ƙasa CBN na Najeriya zuwa jihar Legas ya bayyana. Ma'aikata 1,500 ne za su koma bakin aiki zuwa Legas kamar yadda aka tsara. Sai dai bisa wannan sanarwar da ta fita, 'yan Najeriya suka fara ce kuce a kai, musamman daga arewacin ƙasar. Daga haka ne mu mujallar Matashiya TV muka tattauna da mutane don bayyana ra'ayoyinsu a kai. Ga abin da suke cewa.
Mu dai gaskiya ba ma goyon bayan haka, saboda yin haka zai jawo 'yan matsatsalu, ba ma matsatsalu ba, zai jawo matsala, saboda an riga an dawo da Federal Capital Abuja, a ce an ɗauki wasu ma'aikatu an mai da su Abuja, an mai da shi Lagos, ai ba daidai ba ne.
Ba ma son mu ma ɗauki wannan ɗin nan da za a ɗauki a ce za a mai da ita Lagos. Ba ma farin ciki da wannan abun da kuma ma'aikatan da yake so zai tattare su ya komar da su wannan. Saboda gaskiya wannan idan ya kawo wannan abun, za mu tunanin zai kawo wani ƙabilanci ko kuma wani abu saboda arewa.
Ba na goyon baya, saboda Abuja ma tana da komai, kuma ita take da allowance ɗin ma da za a ci gaba da harkoki. Wannan wani san rai ne.
Ba zan goyi bayan haka ba gaskiya, tsakani da Allah.
Arewa ita tafi cancanta a ce an ƙaro mata ma'aikata, ba wai a kwashe su daga can a ce kuma an je an kai Lagos ba, saboda idan ka ɗauki ma'aikata daga Abuja ka je ka kai su Lagos, idan sun je Lagos me za su yi?
Bayarabe, Inyamiri, Bafilatani, Bahaushe, duk ɗaya ne, ba kana ne. Tori Allah, tori Annabi, Tinubu. She nisi shiya Tinubu ne. She utu jade inyatami wallon koda. She utu kwada, utu file inyatami she oda. Yoruba, aci Hausa, aci Fulani, ba kana ne. She utu kwada, utu duro Lagos, a yemiyo, Tinubu file, Tinubu file, file inyatami.
Sannan babban bankin ƙasa CBN ya ce yin hakan dama ya san za a faɗi maganganu da yawa, amma ba sa yin haka ba ne da wata manufa sai don a yi gyara, a yi aiki kuma yadda ya kamata. Sannan kuma akwai barazanar lafiya ga ma'aikata, abin da ya sanya suka koma Legas domin matsi na wuri da kuma ginin wajen da suke aikin ya takura musu. Kuma suka ce iya ma'aikatan da ke aiki a ɓangaren biyan kuɗi da harkokin banki da na tsare-tsaren tattalin arziki ne kaɗai za su koma Legas. Masu kallo, kada a sha'afa, Matashiya TV ke kawo muku wannan labarai daga nan ɗakin watsa labarai na Matashiyar. Za a iya bibiyan mu a adireshin mu na yanar gizo akan Matashiya TV Facebook, Instagram Mujallar Matashiya, sai YouTube Mujallar Matashiya TV, sai Twitter @'yanmatashiya. Kafin labaran ya dora, za mu je mu karɓi wannan saƙon.
Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyin da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu, zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin Zamantakewar Ma'aurata. Shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin Sirrin Ma'aurata, wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su, zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma Zo Mu Tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayarsu tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa. Zai dinga zuwar muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya. Shiri ne wanda ake gayyato masoya, musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale, suka sha maya a rayuwar soyayyarsu, domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta, za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV, ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.
To, barkanmu da dawowa. A yayin da ake ci gaba da fafata gasar cin kofin ƙasashen Afirka, an bayyana cewa za a baiwa 'yan wasan ƙasar Angola kyaututtuka in suka doke Najeriya a wasan da za su fafata.
Kamar yadda aka samu sanarwa daga babban bankin lamuni na ƙasar Angola, ya bayyana cewa zai baiwa kowane ɗan wasa maƙudan kuɗaɗe, amma in har sun doke Najeriya a wasan da za su fafata na kusa da na kusa da ƙarshe wanda ake kira kwata final. Bankin lamuni ya ce zai bayar da kuɗi kimanin miliyan 5 ga kowanne ɗan wasa in har sun lashe Najeriya. Sannan kamfanin Unitel ya bayyana cewa zai baiwa 'yan wasan wayar hannu ƙirar iPhone 15 idan har suka lashe wasan da za su buga da Najeriya. Ƙasa Najeriya dai ana ganin ta zamto zakarin gwajin dafi a gasar cin kofin ƙasashen Afirka. Sannan yadda 'yan wasan ƙasar ke fafata wasa da karsashi yasa har hukumar wasanni ta Afirka CAF ta sanya ido akan 'yan wasan na ƙasa ta Najeriya. Ma'aikatar harkokin ƙasashen wajen Najeriya ta bayyana takaicinta na ficewar ƙasashen Nijar, Burkina Faso da Mali daga ƙungiyar tattalin arzikin yammacin Afirka, wato ECOWAS. Ma'aikatar ta bayyana cewa ba ta ji daɗin ficewar ƙasashen uku ba daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wadda ake kira da ECOWAS a taƙaice. Ƙasashen da suka shafe sama da shekaru 50 a ciki sun bayyana ficewarsu daga ECOWAS nan take. Kamar yadda ta bayyana, ta ce har yanzu akwai dama ga ƙasashen uku da su zo a tattauna. Sai dai masana na ci gaba da bayyana irin halin da ƙasashen Nijar, Burkina Faso da kuma Mali za su shiga bayan fitar su daga ciki. Ana bayyana cewa ƙasashen suna da iyaka da ƙasashen da ke cikin ƙungiyar ta ECOWAS, wadda hakan barazana ce ga harkokin kasuwancin ƙasashen uku, kuma hakan zai sanya wata alaƙa mara daɗi ga kasuwar manya, 'yan kasuwar manya da kuma ƙanana, a cewar masana. Wasu da ake zargin mahara ne sun kai hari wani ƙauye a ƙasar Nijar tare da hallaka akalla mutane 22. Mutane 22 sun rasu ne bayan harin da wasu 'yan bindiga suka kai. Lamarin ya faru ne a ranar Lahadin da ta gabata a yankin Tilaberi da ke iyaka da ƙasar ta Nijar da kuma Mali. Kamar yadda jami'in ƙasar Nijar ya bayyana a kamfanin dillancin labarai na AFP cewa maharan sun kai harin ne a ranar Lahadi bayan da suka farma harbin jama'a tare da hallaka mutane 22. Sai dai ba a samu sanarwa ba daga gwamnatin ƙasar Nijar wadda sojoji ke jagoranta. Sannan a kwanakin baya ne gwamnatin ƙasar Nijar ta bayyana cewa ta magance da yawa daga cikin matsalolin tsaron ƙasa ta Nijar, inda a shekarar da ta gabata ne sai da aka samu asarar rayukan sojoji kimanin 40 a shekara ta 2023 kenan. Masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarai na wannan rana ta Talata. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe Laraba da misalin ƙarfe 6, Hauwa za ta dawo domin karanta takaitattu. A madadin waɗanda suka taimaka labaran ya zo muku, Khadija Tahir Muhammad, Amina Tahir Muhammad, sai Hauwa Yahaya Balafage, nake cewa mu kasance lahiya.